Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Ramin Mugunta wanda Amina Slimzi ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darsan da ke cikin wannan labari. Idanuwansa jajir yake kallon 'yan matan guda biyu waɗanda suka sunguyar da kansu, kowace cikin ta ya ɗori ruwa. Daga kan motar da yake zaune da abokinsa ya duro ya nuna ɗaya daga cikinsu. Zubi, matuƙar yarinyar nan bata amince da buƙata ta ba, tabbas fyaɗe zan yi mata. Tunda dukkaninku kun kasa shawo kanta ta zo gare ni. Wallahi tallahi idan har bata amsa buƙata ta ba sai na yi mata fyaɗe. Da sauri wanda ya kira da Zubi ta ɗago kai ta kalle shi, suna haɗa ido ta sunkuyar da kai ƙasa. Kwafa yayi ce, Zubi, kin manta ni da Musa ne bana son kallo ko? Har kika iya ɗago ƙwayar idon ki kika ɗora sa a kaina ko? Kin yi gaggawar kau da kanki, ba dan haka ba sai na sa an kwakule miki idanu. Gumi ne ya karyo mata, ta sa gefen galanta ta goge, ta ce, ka yi haƙuri Gwaska sabon kuɗi, na mance ni. Shiru yayi ya zuba hannuwansa cikin aljihu cike da takama yake kallon kowace a cikin su. Yace, ku koma wajen yarinyar nan, ku je mata da buƙata ta a karo na biyu, sannan ku sanar mata cewa matuƙar ta amince da ni sun yi ban kwana da talauci daga ita har uwarta mai wanki da guga. Jinjina masa kai suka yi cikin haɗin baki suka ce, za mu sanar mata gobe idan mun haɗa a makaranta za mu yi ƙoƙari mu ga ta amince. Murmushin mugunta yayi ya ce, kada ku takura mata, ai ta daɗe da sanin labarin Gwaska sabon kuɗi, don haka ba matsala ba ce, ina iya biyan biliyan 1 a ɗauko min ita a kawo min ita har gidana. Ba tare da sun ce komai ba, kansa a ƙasa dai suke sauraron sa. Kuɗi ya ciro bandar ɗin 'yan dubu-dubu ya miƙa ma kowace cikin su, sannan ya nuna ɗayar da yatsa ya ce, ina buƙatar ki yau da daddare. Murmushin jin daɗi ta yi don hakan take so, ta san ba ƙaramin kuɗi zai jiƙa ta da shi ba, duk da mahaifinta shi ma ya tara abin duniya. Abokanansa da suke kamar escort ɗinsa ya ɗaga wa hannu ya ce, ku zo mu tafi. Suka take masa baya zuwa babbar motar da ke walƙiya faratas da ita, sai sheƙi take yi, suka shige ciki. Barin su wajen Zubi ta ɗago manyan idanuwanta ta dubi ɗayar ta ce, Zuli, amma kin san da wannan yarinyar za ta amincewa Gaska da tuntuni sun yi ban kwana da talauci. Ki duba ki ga fa uwarta wanke da guga take yi, amma dan ƙarya take ce mana wai mamanta ta sanar mata da mahaifinta mai kuɗi ne ya tafi ne ya bar mamanta da cikinta. Tsaki ta yi tare da faɗin, na daɗe ina jin wannan ƙaryar tata, mu je gidanmu kawai tun da yamma ta yi, ki yi wa momi na maganar muna da tutorial na dare, yanda zan samu in fito zuwa wajen Gwaska sabon kuɗi. Idan ba haka ba Abba ba zai bar ni ba, karatun boko ne kawai zai sa Abba ya bar ni in fita da daddare. Taɓe baki ta yi, Zubi tana wa Zuli wani irin kallo ta ce, amma tabbas yaudarar iyayenki kike yi, kina sheƙa ayarki. Murmushin takaici Zuli ta yi ta ce, wallahi ba a san raina nake sheƙi ayata ba, ina da ƙarfin sha'awa, sannan iyayena sun dage akan sai na yi karatun boko, kin ga ina bokon kuma ina biya wa kaina buƙata. Yar shewa Zubi ta yi tana gyara jakarta ta ce, ina kika yi fakin mu je, yamma ta yi, dan ma dai dare yayi, da mun je mun ga Salma mun sanar mata da labarin da Gwaska ya ba mu, kin ga gwara ta ba a sannu. Tafi suke suna tattaunawa har suka karasa wajen motar suka shige. Buta ta ɗauko ana ta kiraye kirayen salar magariba. Yar matashiyar mata ce da ba za ta wuce shekaru 35 ba a duniya. Kicibis ta yi da Salma tana ta ɗaurayar kayanta tana shanyawa, ta yi gumi sosai. Kallo ɗaya ta yi wa ‘yar tata ta ji zuciyarta ta karaya, tausayin ‘yar tata ya kama ta. Ta ce, Salma, yanzu da na ce ki haƙura da wankin nan baki haƙura ba sai da kika yi uban wankin nan mai tarin yawa haka. Na shiga ɗaki bacci ne ya ɗauke ni. Tsami hannuwanta ta yi daga ruwan ɗaurayar ta ɗago. ‘Yar dariya ta yi da dimples ɗinta ya loɓa ta ce, inna kenan, wallahi na yi miki ne saboda na ga hannuwanki duk sun yi saɓa, gashi kin ce bayan ki yana ciwo, shi yasa na rage miki wankin tunda jibi kuka yi alƙawari da masu zuwa karɓa. Gobe idan na dawo daga makaranta kin ga sai na aro ayon na goge ko. Ta ce, Allah ya miki albarka Salma, san da ƙoƙari, kin samu kin ci ragowar ɗumaman tuwon kuwa? Girgiza kai tai ta ce, in na ban ci ba, da na ji yunwa ruwa na ɗiba na sha na cika ciki na, wancan tuwon gutsire ɗaya an jima idan mun yi sallar isha'i sai mu raba tunda yau ba mu samu abincin ba ma. Kwalla ce ta ciccikowa idanuwan inna ta yi hanyar ban ɗaki don ta kama ruwa. Girgiza kai Salma ta yi ta ci gaba da shanyarta. Yaro ne ƙarami ya shigo da sallamarsa. Salma, wai ki zo in ji Sadiku yana waje yana jiran ki, ki sauri. To, je ka ce masa ina zuwa. Yaron ya fita waje. Inna ce ta fito daga ban ɗaki ta ce, Salma, ke da waye kike magana ne? Na ji kamar kina magana. Ta ce, eh inna, Sadiku ne ya zo wai in leƙa yana son magana da ni. Salma ta sunkuyar da kai cike da kunya. Murmushi inna ta yi ta ce, to maza je ki mana, bari na ƙarasa miki shanyar ko? To inna. Salma ta goge hannunta da tsumman da ke jikin igiya, ta ɗauki hijabinta da ke gefe ta zira sannan ta fice. Yana tsaye jikin labulen buhun.
Ƙofar gidan ta fito, suna haɗa ido ya sakar mata murmushi. Ta ja hijabi ta rufe fuskarta, girgiza kai yayi ya mika mata bakar leda ya ce, "Ga wannan kubararraka Salma, taliya ce da manja gwangwani ɗaya, akwai attaruhu a ciki." Ya sa hannu ya ciro ₦50 cikin aljihunsa ya ce, "Ga wannan ki hau mota zuwa makaranta, tunda kina samun masu rago miki hanya idan zaki dawo ko." Tunda ya soma magana take kallon sa cike da so da ƙauna. Yar kwalla ce ta cicciko a idanuwanta. Tabbas duk garin nan Sadiku ne gatanta, sai dai mahaifiyarsa ba ta santa. Katse mata tunani yayi ya ce, "Ya dai Salma, ki shiga ciki, ni za ni masallaci in yi sallah, zan zo bayan isha'i." Tace, "Nagode Sadiq, Allah ya saka maka da alkhairi yanda kake kulawa da ni da innata." Jinjina kai kawai yayi ya kama hanya yayi gaba abinsa, bai ko tsaya sauraron godiyarta ba. Inna tana alwala, Salma ta shigo da leda cike da farin ciki. Salma ta ce, "Inna, kin ga taliya ce yar gwamnati Sadiq ya kawo wai mu bararraka, har da mai da kayan miya. Bari in haɗa wuta in haɗa sanwar girki sai in yi sallar ko." Murna ce ta sa inna ɗaga hannu sama tana yar kwalla, dan dama yunwa ta ci ta har ta gaji. Washe gari bakin hijab ne a jikin Salma da wasu riga da zani. Koriyar atamfa ce ta fita hayyacinta. Haka take tafe cikin Kaduna Polytechnic, duk inda ta bi ido na kanta. Ga kyau har kyau amma babu kayan sakawa. Suna zaune a jikin bishiya suka hango ta. "Zuli, ga mutuniyar can ta shigo tana tafe hannu cikin hijabi tana ɓoye ƙirji." Suka kyalkyale da dariya. Hango su ta yi yasa ta sauya hanya ta taho wajen su. Duk rana ta koɗe ta sosai ta gaji, haka ta ƙaraso wurin nasu. Zubi ta ce, "Salma, ai na ɗauka yau ba za ki shigo ba, dan lectures ɗin farko ya wuce ki. Gashi har test yayi, sai ki same shi a office ki yi masa bayani." Gaban Salma ne ya faɗi, ta dafe ƙirji ta ce, "Da gaske Zubaida, wai Malam Umar yayi CA yanzu nan? To ya kike ganin zan yi?" Murmushi Zuli ta yi ta ce, "Yarinya kina tsaka mai wuya, dan wallahi kina zuwa ba zai miki test ɗin nan ba, sai ya samu abin da zai amfana da shi a jikinki." Suka kyalkyale da dariya. Daure fuska Salma ta yi ta ce, "Ba na son iskanci, ai na san dan iska ne, to wallahi ba zan same shi ba, ma haɗu kawai a exams." Yar dariya Zubi ta yi ta ce, "Ke fa nan gudun a raba ki da budurcin ki kike yi ko? Shi yasa kika gwammaci talauci da daloli ko?" Kafin Salma ta yi magana, Zuli ta tare ta da cewa, "To wallahi ki shirya, dan za ku yi takun saka ke da Gwaska sabon kuɗi, dan ya ba mu sako mu faɗa miki." Nan da nan yanayinta ya sauya, tsoro ya cika ta, idanuwanta ne suka ci ciko da hawaye. Me kuma ya ce? Me na yi masa haka ne da yake bibiyar rayuwata, yake neman keta min mutunci na? Hawaye ne ya ziraro a idanuwanta. Ya ce matuƙar baki amince masa da buƙatarsa ba, to wallahi fyaɗe zai yi miki. Kin kuma san wane ne mahaifinsa a garin nan. Wallahi zai miki aika-aika da babu wanda ya isa yayi magana, dan suke da sojoji kuma kin san suke da gwamnati. Jikinta ne ya kama rawa, kwalla ta shiga sauka daga idanuwanta kamar an buɗe famfo. Tace, "Wallahi bai isa ba, ku faɗa masa yayi kaɗan ya keta min mutunci na. Idan suke da gwamnati da kotu, ni kuma ina da Allah." Dariya suka sheke da shi suka ce, "Yarinya ki saki jiki ki kwashi daloli, kya samu kuɗin da zaki je ki gyara kanki. Idan ma budurcin ne yanzu ana gyara shi kuma maza ba sa ganewa." Kallon su ta yi da jajayen idanuwanta tana ci gaba da hawaye, ta share hawayen bata ce musu komai ba, ta yi tsaki ta watsa musu harara ta yi gaba. Zubi ta kwala mata kira, amma Salma ko kallon su bata yi ba, ta yi gaba abinta. Kada kai Zuli ta yi ta ce, Salma bata san wane ne Gwaska sabon kuɗi ba." Kyalkyalewa da dariya Zubi ta yi ta ce, "Rabu da shashasha mana, ni so nake ma yayi mata fyaɗen wallahi mu gatsiyar budurci. Na bi budurci da gudu na maka masa muciya." Suka kwashe da dariya. Zubi ta duro daga saman mota ta ce, "Mu je class mu samu kusa da ita mu zauna. Na ji kishin kishin za a yi test na microbiology." Far singlet ce a jikinsa ya shigo falon da gajeren wando yana daddanna waya. Manyan mata biyu ne zaune a falo, kowace leshin jikinta yana wane wannan. Ɗayar mai ɗibar kama da shi ce ta faɗaɗa fara'ar ta ce, "A'a, ranka ya daɗe, an tashi." Daga mata kai yayi ba tare da ya amsa ba, yana ƙoƙarin ficewa ta tsaye da shi. "Faruk, baka ga ummanka ta zo ba ne, ba za ka gaishe ta ba?" Kallon sashen yayi sannan ya ce, "Oh, ina yini Hajiya." Aminiyar mominsa ce zaune ta yi yar dariya ta ce, "Faruk, ikon Allah, lafiya lau mutumina." Ummansa ta ƙara tsaye da shi cikin wani yanayi mai ɗauke da damuwa take maganar ta ce, "Gaba ɗaya yau ba ka da walwala Faruk, menene kake so haka da ya sauya ka? Babu tsoro ba komai." Gwaska ya dubi ummansa ya ce, "Wata yarinya nake kwaɗayi." Murmushi umma ta ce, "To me kake jira, baka same ta ba ne?" Girgiza kai yayi cike da isa ya ce, "Bana matsawa mace ta kawo kanta gare ni, kuɗi na ke kawo kansu in biya buƙatata, amma wannan yarinyar ta yi taurin kai umma, kuma talakawa ne su liƙis." Umman ta fa wanki da guga take yi. Bata fuska umma ta ce, "Me kake yi da yar masu wanki da guga? Ga mata nan cike da gari, idan miliyan kake so za su kawo maka kansu duk inda kake buƙata." Ya ce, "Umma, gaskiya ita nake so, kuma wallahi sai na same ta ko ta halin yaya, idan kuma ta ki na rantse da Allah sai na mata fyaɗe." Zaro idanu umma ta yi kafin ta ce wani abu ya fice. Ta shiga kwala masa kira amma ko alamar kallon ta bai yi ba, balle ta sa ran zai dawo. Matakala yake takawa, ta san wajen abbansa zashi. Ajiyar zuciya umman nasa ta yi ta juyo ga kawarta ta ce, "Ya ake ciki ne hajiya ta, ina bakar dagar kishiyar ki kwai Taɓe baki ta yi ta ce, "Tana nan wallahi, amma baki ga yanda Alhaji yake haukace mata ba saboda yana son haihuwa. Hajiya ta, ina cikin tashin hankali wallahi." Murmushin mugunta Umma ta yi ta ce, "Kawo kunnen ki kiji." Babu musu ta miƙo mata kunne, ta yi mata magana ƙasa ƙasa. Da sauri ta ja da baya tana kallanta. Hajiya Sa'adatu, kin ji me kike faɗa kuwa? Ashe kuwa kina zaune zaki ga jikar cikin ki da ciki, kuma mijinki yana tattalinta. Kina ji kina gani dukiyar Alhaji za ta gagare ki ci. Ai wannan shawara ita ce ta dace. Akwai wani garin magani da zan baki, ki ƙoƙarin sa mata a lemo ita da Alhajin. Wallahi yau zaki fara ganin aiki dan tsoron ki za su koma ji. Rike baki Hajiya ta yi ta ce, "Allah mutuniyata." Kwarai da gaske Hajiya Maryam, ai daga nan za mu je inda nace miki sai ki so mu cika aiki kawai. Farin ciki ne ya lulluɓe Hajiya Maryam, ta kasa boyewa sai washe haƙora take yi. Tace, "Hajiya Sa'a, ba ni da kamar ki, na san in dai mugunta ce." Haka suka ƙara kyalkyalewa da dariya. Yau ma kamar jiya yana zaune saman mota suka yi fakin motar su nesa da shi. Daga makaranta suke, Zuli da Zubi ne suke takun su mai cike da yanga. "Barka da yamma ranka ya daɗe." Ba tare da ya amsa ba ya jefa musu wata maganar, "Menene feedback ɗin aiki na?" Bakin Zuli ne ya kama rawa ta ce, "Am am ta ce." Daka mata tsawa ya ce, "Ta ce me?" Zubi cikin kiɗimewa ta ce, "Ta ce baka isa ba, babu abin da zaka iya yi mata, kuma ba za ta taɓa amincewa da buƙatar ka ba." Da sauri ya bugi motarsa ba tare da ya ce komai ba, ya kafe gefe ɗaya da idanu. Can ya juyo ya ce, "Ba na address ɗin gidansu, za ni da kaina zuwan ƙarshe. Idan bata amince ba, abin da nace zan aikata wallahi babu fashi." Jikinsu ne ya kama rawa, tsoro ya cika kowace a cikinsu suka kasa magana. "Idan ba za ku iya magana ba, ku zo mu je gidan nasu." Ya nufi motarsa kawai, jiki babu kwari suka kama hanyar tasu motar, suka shiga suka bi bayan motar su Gwaska. Iska ce mai daɗi ke kaɗawa, tana zaune gefen kicin ta yi tagumi. Ina na can gefe cikin rumfa tana guga. Minti kaɗan takan kalli sashen Salma sai ta ga ta yi nisa cikin tunani. Tsayawa ta yi da gugar ta ce, "Salma," ta kira sunanta har sau biyu. Sanan ta jiyo a ɗan firgice ta ce, "Na'am inna, me za a yi?" "Salma, yau lafiyar ki kuwa kike ta tagumi kina tunani haka? Tun dawar ki makaranta nake ganin yanayin ki haka, ko dai yunwa kike ji?" Kada kai ta yi daga nesa, idanuwanta suka yi kwalkwal, ta ce, "Babu komai inna, kaina ke dan ciwo." "To akwai ₦20 a ɗaki, ki ɗauka ki siyo Panadol sai ki haɗiya ko?" Sallamar Zuli da Zubi ne suka katse wa inna maganar tata. Inna ta amsa musu, ita ko Salma gabanta ne ya shiga dukan uku uku, tana kallon su cike da tsoro. Kallon kallo suke ita da su Zubi, sai faman zara idanu Salma take yi cike da fargaba. Inna kuwa ta tsire su da idanu tana kallon yanayin nasu baki ɗaya. "Salma, ya kika tsaya da su a tsakar gida? Ku shiga daga cikin ɗaki mana." Wayan cewa Zubi ta yi ta ce, "Inna, sauri muke yi wallahi, mun leko ne dama mu gaisa da Salma, ke ma kuma mu gaishe ki." Cike da farin ciki tana yar fara'a ta ce, "Nagode sosai, Allah ya yi muku albarka." Ƙasa da murya Zuli ta yi ta ce, "Ɗauko hijabin ki ki raka mu ƙofar gida, kina ɓata lokaci." Murya na rawa ta ce, "Me yake faruwa? Ku faɗa min, yanayin ku baki ɗaya yana nuna min tamkar akwai gagarumar matsala." Yar harara Zuli ta yi mata ta ce, "Sai inna ta fahimci akwai wani abu, ki zo mu je mana dan Allah." Wani mawuyacin yawo Salma ta haɗiye, sumi sumi ta ƙarasa jikin igiya, ta ɗauki hijabin ta juya ga innarta da ke ta faman hura wutar cakwal na guga. "Inna, bari in yi wasu Zubi rakiya." Ta ce, "Au, har za su tafi? To ku gaida gida, Allah ya yi albarka." "Amin inna." Suka yi gaba abunsu, Salma na biye da su kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki haka suka fito. Da sauri Salma ta ja da baya ganin Faruk Gwaska sabon kuɗi a ƙofar gidansu. Da fa da ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hantar cikin ta sai da ta kaɗa, wani irin kallo yake yi mata sama da ƙasa. Daga inda take tsaye bata motsa ba, babu alamar za ta ƙaraso gabansa. Hakan yasa ya fusata ya ce, "Ke kin fi ƙarfin ki ƙaraso nan ki gaishe ni ki ji abin da ya kawo ni wannan kushewar taku?" Da sauri ta kalli ƙofar gidansu da yake zagaye da labulen buhu. Idan aka yi kyakkyawar iska kana hango cikin gidan nasu. Idan ta ne ya ciko da hawaye, wato gidansu ne kushewa, makabarta kenan ko? Katse mata tunani yayi ya ce, "Idan baki ƙaraso ba na ƙaraso, wallahi a ƙofar gidanku zan yi miki abin da nake so, kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Don kowa ya san wane ne ubana a garin nan kuma wane ne ni, kuma kin san zan iya aikata abin da nace ko?" Wani takaici ne ya lulluɓe su Zuli. Suka ce, "Wai Salma, ba za ki ƙaraso ba? Kin san waye yake miki magana kina wannan iskancin kuwa?" A ran Salma kuwa cewa ta yi, "Waye shi? Ai shi ba Allah ba ne." A zahiri kuwa takowa ta shiga yi kamar mai ƙirga tafiya har ta ƙaraso gabansa ta tsaya ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Gabanta na ci gaba da dukan uku uku. Wata 'yar dattijuwar mata ce ta zo wucewa, hijab ɗin jikinta ya sha jiki sosai, ita da wata 'yar matashiyar budurwa wacce cikin ɗaga murya ta ce, "La Baba Halira, kin ga Salma budurwar Yaya Saddiqu."
Da sauri Salma ta juyo suka yi ido huɗu da surukarta mahaifiyar Saddiku. Wani irin kallo da Baba Harira ta yi mata yasa ta ƙara firgita. Shikenan na shiga uku. Ƙiyayya za ta ƙaru tsakanina da Baba. Idan ta yi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Cike da izza Gwaska ya gyaran murya wanda ya dawo da ita hayyacinta. Ya ce Salma kike ko waye sunanki? Ni ba abin da ya shafe ni ba ne da sunanki. Abin da nake so da ke shine ina buƙatar ki. Don haka ina so na ji nawa ne kuɗin sabis ɗinki. Miliyan nawa zan biya ki mallaka min kanki? Kina 'yar talakawa amma kina guduna. Gida kike so na mallaka miki ko akwai abin da kike so? Ya tambaye ta fuskar ta daure. Kin magana ta yi sai hawaye da ke sauka a idanuwanta. Wannan wani irin tozarci ne da kaskanci. A ƙofar gidansu ake cinikin kasancewa da ita. Hawayen nan naki ba su za su hana biyan buƙata ta ba wallahi Salma. Na rantse da Allah kin ji na rantse ko? Tunda na ganki sai na cimma burina akan ki ko ta wani hali. Idan kin ki da arziki zan yi miki fyaɗe kuma babu abin da zan yi. Na zo gare ki ne dan ki san da gaske nake yi, dan na yi miki aike na ji saƙonki. Zubewa Salma ta yi a ƙasa tana hawaye ta haɗe hannuwanta ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri, kada ka keta min mutunci na. Cike da ƙasƙanci take ba shi haƙuri, ya ce ba na son roƙonki, dan ni ban son roƙo ba, ba na afuwa ba na yafiya, abin da na yi niyya shi zan aikata, don haka gobe ƙarfe 4 na yamma ki kawo kanki, idan baki kawo kanki ba wallahi sai na aikata abin da na yi niyya a kanki. Ya kalli gefensa da escort ɗinsa guda biyu sun sha baƙin glass ya ce mu tafi kawai. Ya fito su, ya yi hanyar shiga motarsa, ko kallonta bai sake yi ba, tana durƙushe a wajen tana kuka. Suka tada motar su, suka tada ƙura har da sai da ƙasa ta cika mata ido ta yi sauran kai hannunta tana murza idanuwan nata. Zubu ta ɗago ta jiki a sanye ta ce Salma tana da taurin kai wallahi, dududu idan Gwaska ya daɗe minti 30 fa, kuma idan ya ga dama ba zai ƙara waiwayar ta ba wallahi. Ta ce Salma taurin kanki yayi yawa wallahi, ki amince da buƙatar sa mana cikin lalama, idan ba haka ba wallahi abin da ya ce zai yi miki fa sai ya aikata. Fuskewa Salma ta yi daga rikon da Zubi ta yi mata, tana jin raɗaɗin ƙurar da ke idanuwanta, amma ka ta lallaɓa ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir ta ce wallahi ba zan taɓa amincewa da shi ba, idan ya ga dama ya yi ta tsiya-tsiya ko kuma ya kashe ni. Da dai kin taimaki kanki kin yi shawara zuwa gobe da safe, dan ƙarfe 4 nan idan baki kai kanki ba wallahi yanda ya rantse sai ya aikata miki fyaɗe. A fusace Zubi ta taɓa Zuli ta ce ke mu je ki ƙyale ta, idan ya kashe ta ai ita ta jawo kanta. Zubi ta yi gaba, Zuli ta bi bayanta. Suna waigenta kamar zautacciya, haka ta miƙe da azama ta shiga gida, sai kuma ta tsaya ta gyaggyara fuskarta don ba ta son tashin hankalin innarta ko kaɗan. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood